Sarki na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero sun janye daga tsayawa sarkin Kano a gaban kotu ana tsaka da gudanar da shari'a. Inda kuma guda daga cikinsu tun kafin wannan lokaci ya yi zargin mai shari'a da yunƙurin ɗaukar ɓangare a wannan shari'ar da ake saurare ta batun masarautar jihar Kano. A jiya Alhamis 4 ga watan 7 na shekarar 2024, babbar kotun jihar Kano ta ci gaba da sauraren shari'a kan batun masarautar jihar Kano da aka shigar da ƙara a gabanta, wato gwamnatin jihar Kano ta shigar da ƙara a gabanta. Ƙarar sarki na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero kan ya daina ayyana kansa a matsayin sarkin Kano ya kuma fita daga gidan masarautar jihar Kano da ke Nasarawa. Inda a zaman da kotun ta gudanar ƙarƙashin mai shari'a Amina Adamu Aliyu, a yunkurin kotun na fara sauraron kowane ɓangare da masu ƙara da wanda aka yi ƙara, lauyoyin sarki Alhaji Aminu Ado Bayero suka nuna buƙatar su na kotun ta dakatar da sauraron wannan shari'a a gabanta, duba da cewar sun ɗaukaka ƙara akan wannan batu. Inda kuma mai shari'ar ta ba su damar bayyana hujjojinsu kan wannan batu da suka yi na ta dakatar da sauraron shari'ar a gabanta. Har ta kai ga an tafi hutun takaitaccen lokaci a zaman da ake gudanarwa, daga bisani kuma mai shari'a ta ayyana rashin gamsuwarta da hujjojin da suka gabatar a gabanta, wato waɗannan lauyoyi na sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero, na cewar ta dakatar da sauraron ƙarar a gabanta. Wanda nuna rashin gamsuwar mai shari'a a wannan kotu ya harzuka waɗannan lauyoyi na sarkin Kano na 15 tare da tashi da kuma ficewa daga cikin kotun ana tsaka da wannan shari'a. Da kuma bayan fitar su ne suka bayyana cewar sun janye daga tsayawa sarki Alhaji Aminu Ado Bayero a gaban wannan kotu. Don haka za su je su zauna da sarki Alhaji Aminu Ado Bayero su kuma tattauna da shi domin ya turo wasu lauyoyin su tsaya masa a gaban wannan kotu a cikin wannan shari'a da ake yi ta dambarwar masarautar jihar Kano. Wanda kafin wannan lokaci, idan za ku iya tunawa, ɗaya daga cikin lauyoyin, wato Barista Abdulrazak Ahmad, ya bayyana cewar tun kafin fara sauraron wannan shari'a sun fahimci mai shari'a ta ɗauki wani ɓangare a cikin wannan shari'a. Domin kuwa tun kafin fara sauraron shari'ar kotun ta yi umarni da sarki ya daina ayyana kansa a matsayin sarkin Kano. Kazalika ya fice daga masarautar jihar Kano. Bayan faruwar duka wannan ne mai shari'a ta ayyana cewar ta ji kowane ɓangare da mai ƙara da waɗanda ake ƙara, wanda kuma ta ɗage tare da sanya ranar 15 ga wannan wata na bakwai a matsayin ranar da za a dawo domin zama a kuma yanke hukunci kan batun wannan shari'ar. Turka-turkar masarautar jihar Kano dai ta shafa tsawon lokaci ana ci gaba da fafata ta tun bayan rushe masarautun jihar Kano guda biyar da gwamnatin jihar Kano ta yi tare da mayar da sarki Muhammadu Sanusi a matsayin sabon sarki a jihar Kano. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Suna na Fahad Kabir Mai Tata.